السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da darasi da muka saba a maudu'i wanda yake mai muhimmanci, wato abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata mun fara ambato gurare da Abubakar ya yi rigaye a kan wasu abubuwa ga sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar shine farkon wanda ya fara kaza, shine farkon, mun an ambata da dama, sai lokaci ya ƙure mana. A yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya wancan darasi da ya gabata. Daga cikin abubuwan da Abubakar, Allah ya yarda da shi, ya riga sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal duk al'umman nan ma, shine farkon wanda ya fara yi, shine farkon wanda mabiyansa suka sanya masa albashi kenan. Awwalu khalifatin farada lahu ra'iyatuhu al'ata, shine farkon khalifa da mabiyansa suka fara sanya masa albashi. Bukhari ya fitar da hadithi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Ummul mu'minin. Aisha take cewa lokacin da aka ɗora Abubakar a matsayin khalifa na musulmai, sai yake cewa lallai mutane na, abin nufi waɗanda nake jagorantansu, sun san cewa lallai ina kasuwanci, akwai abin da nake yi, kuɗi ke shigo mini, nake biyan bukatuna da su. To Abubakar, Allah yarda da shi, sai yake cewa lallai mutane na sun sani cewa kasuwanci na bai gaza ba wajen ɗaukan ɗawainiyan iyalaina. To yanzu kuma an shagaltar da shi, lallai ba zai iya fita kamar yadda da ya saba fita wajen neman abin halaliyarsa ba wanda zai ciyar da iyalansa ya rufe asirin kansa, tunda yanzu an ɗora masa nauyi. To saboda haka abun da za a yi, tunda yanzu ba ni da hali in je in nemi halaliyata, zurriyan gidan Abubakar, Allah yarda da shi, in ji shi yake faɗi, Allah ya ƙara masa yarda, za su ci daga cikin baitul mal na musulmai, wato bankin musulman nan da ake tara ɗan abin da ke shigowa, to za su yi amfani da shi. Sannan Abubakar kuma ya yi ƙwadago wa musulmai, kamar yanzu yana ƙwadago ne ana biyansa, tunda ba zai samu daman fita ya je ya nemo ba. Kenan kaga irin wannan halal ne, an ɗora jagora akan mutane, babu laifi a sa masa salari duk wata ana bashi, saboda ba zai iya fita ya je ya nemo nasa na kansa ba. Lokaci babu lokaci, kullum yana cikin hidima wa mutane musulmai. Yana da kyau mutane su faɗaku da wannan. To shikenan sai suka sanya masa kamar yadda hadithin da zai biyo baya yake bayyana ba. Ibn Sa'ad ya fitar a cikin littafinsa at-Tabaqat daga Maimun yake cewa lokacin da aka ɗora Abubakar a matsayinsa na khalifa na musulmai, sai suka sanya masa albashinsa zai na ɗaukan 2,000 a wata. Abubakar sai ya ce 2,000 ya mun kaɗan, ku ƙara mun saboda ina da iyalai da yawa, ku kuma kun sa ni na shagaltu gabarin Kasuwanci na shagaltu da ɗawainiya na musulmai da maslaha ta musulmai, na bar kasuwanci na, 2,000 kuma ba zai ishe ni in ɗau ɗawainiyan iyalai na ba, saboda haka ku ƙara mini. Sai suka ƙara masa 500, sai zama suna bashi 2,500. Akram Diya Al'umari ya fitar a cikin littafinsa Asrul Khilafatin Rashida. Wannan kenan Abubakar shine farkon wanda aka fara sanya masa albashi daga waɗanda yake jagoranci. Sannan a zance mafi inganci, Abubakar shine farkon wanda ya fara yin baitulmal, gidan ajiye kuɗi. Wasu suna cewa Umar, Allah yarda da shi, shine farko. To amma nassi da za mu karanta a nan gaba yana gwada mana cewa Abubakar shine farkon wanda ya fara rikan baitulmal. Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa at-Tabaqat. Sahal ɗan Abi Khaythama, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Abubakar, Allah ya yarda da shi, shine farkon wanda ya fara yin baitul mal. Ya yi wannan baitul mal ɗin ne a Sunh. Sunh kuma wani guri ne a can ƙasan Madina, inda gidajen Banu Harith suka fi yawa a wancan guri ɗin, can Awali, unguwa da aka fi saninta da Awali, a nan As-Sunhu take. To Abubakar yana da gida a wannan guri ɗin, kamar yadda malaman tarihi suka ba da labari cikin littattafai na tarihi da littattafai na sira, cewa Abubakar gidajensa guda biyu ne. Akwai gidansa ƙwaya ɗaya kusa da masallacin Annabi ko ma jikin masallacin Annabi. Sannan yana da gida a can Sunh. Ya riki wancan gida ya aje iyalinsa ɗaya a can. Wasu suka ce lokacin da ya auri Mulaika sai ya ajiye ta a Sunh. Wasu suka ce lokacin da ya auri Habiba bintu Kharija sai ya ajiye ta a Sunh. Ala ayi hal, shi da Abubakar mun san cewa yana da gida a ina? A Sunh. To lokacin da ya zama khalifa na Annabi, ya zama jagora na musulmai, sai ya riƙi baitulmal a Sunh. Wannan baitulmal ɗin da Abubakar ya riƙa ba shi da mai gadi. Sai ake ce masa, ba za ka sa masa wanda zai na tsaron wannan gurin ba? Sai ce, na sa masa makulli, na sa masa kwaɗo. Sai zama cikin wannan baitulmal ɗin Abubakar yana ciran abubuwa wanda yake amfanin musulmai da su. Yana sayan raƙuma, yana sayan dawakai saboda shiri na fita ya ƙuƙuwa don buɗe shigar da musulunci garurukan da ba su shiga ba. Kuma yana sayan makamai da wannan kuɗi da yake ajewa cikin wannan baitulmal ɗin. Sannan yakan sayi tufafi ya raba wa mata waɗanda suka rabu da mazajensu ko mazajensu suka rasu suka bar su, alhali waɗannan matan talakawa ne. Lokacin da Abubakar Allah ya masa rasuwa, Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kira da yawa daga cikin masu aminci na sahabbai bayan an birne Abubakar, Allah yarda da shi. Umar ya kira su, suka zo suka shiga wannan baitul mal ɗin na Abubakar, ba su samu komai a ciki ba. Kenan ba abin da suke tarawa sahabban Annabi, duk abin da ya shigo cikin hannunsu sukan sarrafa shi ne wajen maslahan al'umma. Haka ake so jagorori su zama. Kafin Allah ya masa rasuwa, Abubakar ya ɗauko wannan baitul mal daga Sun ya dawo da shi cikin Madina, gidansa na Madina, saboda ya baro can Sun ɗin kenan. Inda yanzu raba hankali biyu zai masa wahala da yake an ɗora masa jagoranci na musulmai. Abu na ƙarshe da za mu ambata a wannan ɓangare, wanda Abubakar shine farkon wanda ya rigayi sauran al'umma, shine laƙabi. Shine farkon wanda aka fara yi wa laƙabi cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Hakim ya faɗi a cikin littafinsa Al-Mustadrak, ya ce anna laƙabahu huwa awwalu laƙabin fil Islam. Laƙabin Abubakar shine farkon laƙabi a addinin musulunci. Annabi ya masa laƙabi kamar yadda muka ambata a darussan da suka wuce a baya. Annabi ya masa laƙabi da Atiqullahi minan nar. Annabi ya ce anta atiqullahi minan nar. Da wannan muka kawo ƙarshen magana da bayani Akan abin da ya shafi falalan Abubakar. Duk da cewa ba wai wannan kawai shine yake gwada mana waɗannan abubuwan da muka ambata su ne kawai falalan Abubakar ba. Falalan Abubakar sun ninninka ninkin ba ninkin abin da muka kawo. Mu dai mun ɗan ciro wani abu ne ɗan tsakure kaɗan muka kawo wa mutane su san cewa lallai Abubakar ba ƙaramin mutum ba ne a gurin Annabi, sannan kuma yana da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu za mu je gaba ta gaba wacce take biye da wannan, ita ce abrazu ma qama bihi Siddiq li hifdhi hadha ad-din. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci. Mafi bayyanan abubuwan da Abubakar ya aikata su don kare wannan addini. Akwai abubuwa da yawa da ya ambata, amma mu za mu ambaci da ya aikata don kare addini na, amma mu za mu ambaci mafi bayyana manya-manya daga ciki. Amma abubuwan da Abubakar ya aiwatar don kare addini suna nan ɗaruruka, ba su da iyaka. Kawai mu za mu ambaci kaɗan daga ciki a babin misali. Abu na farko da Abubakar ya yi, wanda malamai suna irga shi cikin rawar da Abubakar ya taka wajen kiyaye wannan addini, wajen kare wannan addini, shine matsayin Abubakar lokacin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene matsayin Abubakar? Lokacin da Annabi Allah ya masa rasuwa, Abubakar baya nan, yana can gidansa na Sun, can a Awali, can ƙasan Madina. Dalilin da ya sa Abubakar ya tafi Sun, ranan da Allah zai yi wa Annabi rasuwa, Abubakar ya fahimci cewa lallai Annabi ya samu sauƙi. To sai cewa Aisha bari ya tafi Sunhi, ya hau dokinsa ya tafi. To ya tafi ba da daɗewa ba sai Allah ya yi wa Annabi cikawa. To da Annabi ya rasu, musulmai sun shiga cikin ɗimuwa, sahabbansa kenan. Hankalinsu ya tashi, sun rikice, sun ruɗe. Daga cikinsu akwai wanda ya zauna ma ya kasa motsi, ya kasa tashi tsaye, ya kasa kwanciya, ya kasa kwance, kasa tsaye. Haka Bahaushe yake cewa ko, ya kasa kwance, kasa tsaye, ya zauna ya kasa motsi saboda ɗimuwa da ta same shi. Daga cikinsu akwai wanda ya kurmance, kasa magana, ya buɗe baki ya yi magana ya kasa. Kamar misali Uthman, Allah ƙara masa yarda, lokacin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, kasa magana ya, bakinsa rufewa ya. Daga cikinsu akwai wanda ma ya musanta mutuwar Annabi din, ya ce Annabi bai mutu ba. Shine kamar Umar, Allah ƙara masa yarda, ya ma ɗau takobi ya ce duk wanda ya ji ya ce Annabi ya mutu, Annabi ya rasu, to sai ya sara wuyansa, in ji Umar. Ya ce Annabi bai rasu ba, kawai mau'idi ne ya ɗauka tsakaninsa da Ubangiji, alkawari. Kamar yadda Musa ya ɗau alkawari tsakaninsa da Ubangiji, ya tafi yana dawowa. Duk wanda na ji ya ce Annabi ya rasu, to sai na sara wuyansa. Ya ce lallai Annabi zai dawo ya yayyanke ƙafafun wasu mazaje da hannayensu masu cewa ya rasu. Ya ce Annabi bai rasu ba, ya ɗau takobi yana tsawatar da mutane saboda ɗimuwa da ta kewaye shi. Daga cikinsu akwai wanda ya koma ya shiga gidansa ya rufe, ya lazumci gidan, ya kasa fitowa. Misali Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, gida ya koma da shi da ire-irensa, suka je suka zauna a gida suka kasa fitowa saboda ɗimuwa da ta rufe su dangane da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasa fitowa daga gida. Abubakar, Allah yarda da shi, yana can suna, sai labari ya iso shi cewa lallai fa Allah ya yi wa Annabi cikawa. Sai ya hau dokinsa ya taho. Yana tahowa bai saurari kowa ba, sai shiga gidan Annabi, ya shiga ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ya tarar da Annabi a kwance, an lulluɓe shi da tufafi. Sai ya buɗe fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki. Ya kifu kan Annabi, ya sumbaci Annabi.
Ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah tibta hayyan wa mayyita. Wannan riwayar tana nan cikin Bukhari da Muslim. Yake cewa ya manzon Allah, kai tsarkakakke ne, sawa'un kana raye ko bayan ka rasu, kai tsarkakakke ne. Na fansar da mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulallah. Kai tsarkakakke ne kana raye ko kuma bayan Allah maka rasuwa. Wannan yake gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne Allah ya bambanta shi da mu na ɗaukaka shi da kan sauran mutane, da kuma wahayi da Allah ya masa da sa shi da ya zama manzo kuma annabi. Ya ce wallahi la yajma'u Allahu alaikal mautatain. Ya ce na rantse da Allah, Allah ba zai haɗa maka mutuwa biyu ba. Mutuwar farko kan ka riga ka yi ta, ita ce wannan wacce Allah ya rubuta maka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana ɗanɗanon mutuwa. To annabi wannan mutuwa da Allah rubuta masa ƙwaya ɗayan nan ya yi ta, ba Allah kuma ba zai ƙara masa ba. Bayan Abubakar ya yi wannan sai ya fita zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna can suna tare da Umar, yana ta maganganu hakan nan dai, yana ta maganganu iri-iri. Kar na ji wani ya ce annabi ya rasu, duk wanda na ji ya ce annabi ya rasu sai na sara wuyansa, annabi bai rasu ba. Ya je ne wurin munajatu da Allah, Allah ya ɗau alkawari tsakaninsa da Allah, zai dawo kamar yadda Musa ya yi, zai dawo sai ya yanke hannaye da ƙafafu. Umar yana ta maganganu iri-iri. Sai Abubakar Allah yarda da shi ya fita, ya je ya same su. Sai ce wa Umar zauna. Shi ne malamai suka ce a nan gurin za mu fahimci zurfin fahimtan Abubakar. Me yasa ya ce wa Umar zauna? Saboda annabi ya ce idan fitina ta faru, wanda ke kaiwa da wanda ke tsaye a cikin fitinan ya fi dama-dama akan wanda ke kaiwa da kawowa cikinta. Wanda ke zaune cikin fitina ɗin ya fi dama-dama akan wanda ke tsaye. Sannan kuma lokacin da kai fishi kana tsaye, to ka zauna, zai ɗan sassauta wannan zafi, tafasa na wannan zuciya ɗin za ta ɗan sassauta. Ko kuma kana zaune ne, to ka gida, ko kuma ka je ka yi alwala, wannan ruwa da kai alwala da shi ɗin zai sanyaya wannan tafarfasa na zafi na wannan fishi ɗin. To kaga yanzu Umar yana cikin mai ɗimuwa, a tsaye yake, to watakil idan ya zauna zai samu sassauci da sauƙi na wannan ɗimuwa da ya shiga ciki. Kaga wannan yake gwada mana zurfin fahimtar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Da ya zo me ya yi wa Umar ishara a kai? Ya masa ishara akan ya zauna, watakil ya samu mai nitsuwa, ko da ko nitsuwan da zai samu kaɗan ne. Umar bai gushe ba yana ta maganganunsa. Shikenan sai Abubakar ya ƙyale, sai ya fara khutuba. Bayan ya yi yabo wa Allah, ya gode wa Allah, ya ce amma ba bayan haka, ya ku mutane, ku sani cewar duk wanda ya kasance yana bauta wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa ya sani Muhammad Allah ƙara masa daraja da ɗaukaka, lallai ya koma ga Allah, Allah ya masa rasuwa. Ya ce duk wanda yake bauta wa Muhammad ya sani fa cewa Muhammad Allah ya masa rasuwa, ya koma ga Allah. Ya ce wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda yake bauta wa Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. To bayani kan wannan khutba da Abubakar yayi za mu takaita shi zuwa darasi na gaba. Lura da cewa lokaci ya kawo jiki, za mu takaita a nan. Abubuwan da muka faɗi na daidai Allah ya ba mu ikon aiki da su, abubuwan da muka yi bisa kuskure Allah gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.